Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 15. Tana shiga cikin kicin ɗin, cornflakes kawai ta ɗiba ta dama da madara, ta zauna ta shanye, ta bi roban yogurt guda ɗaya, sannan ta ji ɗan ƙarfi-ƙarfi, ta soma tunanin abin da za ta girka. Can ta yanke shawarar soya wainar fulawa da kuma kunun shinkafa saboda ta daɗe bata ci su ba, don haka ta nufi inda ake ajiye kayayyaki. Safiya ta gama, sannan ta ɗibi nata ta kai falonta ta ajiye, sannan ta dawo ta kwashi sauran ta kai dining table ta ajiye, ta dawo kicin don ta gyara inda ta ɓata. Asma ta farka daga baccinta misalin ƙarfe 11, ta watsa ruwa ta fito, ta tsara kwalliyarta ta haɗe cikin wasu matsatstsun riga da siket na wani yellow ɗin material mai laushi, ya yi mata kyau sosai. Ɗinkin ya hau jikinta, ta fito falon tana latsa-latsar wayarta, sai faman yauƙi take. Safiya ta ji gabanta ya faɗi lokacin da ta hango ta ta nufo inda take, tun daga nesa take sakar mata harara. Ta ƙaraso har inda take, ta tokare da kujera da ke gaban teburin cin abincin tana kallon Safiya kafin ta ce, "'Yan mata kenan, ana nan dai." Ta ja wani gajeren murmushi kafin ta ci gaba da faɗar, "Safiya kenan, ai duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, ballantana ke da ko miyar baki sha ba. Ai na san kin ga ikon nawa tunda har na datse igiyar soyayyarki da ke tsakaninku da Hanif. Ke in banda abinki, ina ke ina haɗa iri da zuri'ar mu, tsarkakakken family mai asali da nasaba. Ki sha kuruminki, kwanan nan ma zan saita miki hanya. Zan sa shi ya kori ruɓaɓɓun ƙafafuwan nan naki ki koma daji a ci gaba da kora shanu, don dama na samu labarin 'yar rariya ce ke, daga kiwo aka samu cikinki. Ina da labarin komai. Shi ne aka baro daji aka shigo nan saboda an yi abin kunya aka jefar da ke, ita kuma uwa gunduma ta koma ta ci gaba kenan. Ke ma kwanan nan za ki bi ta ku ci gaba." Ta watsa mata harara, ta ja kujerar gaban ta zauna tana buɗe kular wainan. Jikin Safiya ya yi masifar sanyi, da ƙyar ta iya jan ƙafafuwanta, a jiki a mace ba kuzari ta nufi falonta ba tare da ta iya cewa ƙala ba, don a yanzu tana ganin ita ba kowa ba ce a cikinsu, ba ta da wani matsayin da ya wuce na 'yar aiki da iyayen gidanta. Don haka za ta haɗiye duk wani wulaƙancin da za a yi mata, don a ganinta Sayyid zai iya korarta yanzu saboda ba ta da wani muhimmanci a wurinsa, don haka za ta zauna a inda suka ajiye ta. Ta faɗa saman gadonta ta kifa kanta saman filo ta sa wani kuka mara sauti, tana tausayin kanta, tana tausayin rayuwarta ta rashin sanin wacece ita takamaimai, su waye danginta, ina mahaifiyarta, waye mahaifinta. Ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Tabbas wannan ya zama muhimmin abu. Zai iya sawa kowa ya guje ta, ya tsane ta, ya guji haɗa iri da ita. Ita ma tana ji a jikinta shegiya ce ita. Sai yanzu ne take ganin wautarta da har ta iya sakankancewa ta rinƙa kallon kanta kamar kowane ɗan halak mai uwa da uba. Ta mance tana da mugun naƙasu a rayuwarta, shi ne ma ya rufe mata ido har ya sa ta mance da ko wace ce ita. "Wayyo Allahna!" Ta ƙara fashewa da kuka. "Na zolayi kaina da yawa, ban wa zuciyata adalci ba da har na rinƙa tsallake matsayina ina kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Na yi nadama, Allah na tuba, ka yafe min, astaghfirullah." Kuka ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta ta ci gaba da rera abinta, ba ta da mai lallashinta. Da yamma liƙis Safiya na kicin tana ƙoƙarin ɗora girki ta ga wayar Hajiya, wani irin farin ciki ya sauko mata. Ta ɗauki wayar cike da farin ciki tana gaishe da Hajiyar. Jin muryarta da Hajiya ta yi babu wata alamar damuwa ya kwantar mata da hankali, amma duk da haka sai da ta ce, "Kuna lafiya Safiya, da fatan dai babu wata damuwa?" Safiya ta ƙaƙaro murmushi kafin ta ce, "Babu komai Hajiya." Ta ce, "To haka ake so, don tun jiya nake kiran wayarki ta ƙi shiga. Na kuma kira Sayyid da daddare ya ce min wai har kin yi bacci. Na ce to ai da safe na kira, to da safen kuma ban samu kiran ba saboda wayata babu caji, kin san matsalar wutar NEPA ba ta da tabbas, amma hankalina na kanki, kin ji? In ce dai ko babu wata damuwa?" Safiya ta ƙara yin yaƙe, muryarta ta yi sanyi wurin faɗar, "Ki kwantar da hankalinki, muna lafiya." Hajiya ta ce, "Ai idan ma kin ɓoye min Safiya, zan zo da kaina in gani kwanan nan, babu kuma wanda zan sanarwa, Faruk kawai zan wa waya ya zo ya kawo ni." Safiya ta ce, "Hajiya ta kenan, to Allah ya kawo ki lafiya." Daga nan suka shiga wata hirar wanda ya sa har Safiya ta mance ta ɗora wani girki, sai ana kiran sallar magariba sannan suka yi sallama Hajiya ta kashe wayarta. Safiya ta tuna da abin da ke gabanta, don haka da saurinta ta wuce falonta, ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito. Ta yi sallanta, sannan ta koma kicin ta ɗora tukunya akan wuta ta zuba ruwa ta rufe. Safiya ta gama haɗawa, tana cikin zubawa a jug sai ya shigo kicin ɗin yana sanye da farar jallabiya, ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ta.
Kar ki ce min sai yanzu kike girkin da na sanar da ke tun da safe. Safiya da ta ji maganar kamar daga sama ta juyo da sauri tana kallonsa kafin ta ce, "Wallahi girkin ne ya yi dare, amma ka yi haƙuri, ya kusa ƙarasawa." Sai ya ɗaga murya cikin faɗa yana faɗar, "Amma wannan ai wulaƙanci ne, tun safe in faɗa miki ki min abu amma har in dawo baki ƙarasa ba. Ko wanka na kasa yi saboda yunwa, duk yau ɗin nan ban sa komai a bakina ba sai ruwa." Ya ja tsaki ya juya a zafafe ya fice yana faman kumfar baki. "Inda kin san ba za ki yi ba sai ki faɗa min." Sai Safiya ta bi shi da idanuwanta waɗanda suka ciko dab da hawaye. Tunda take da Sayyid bata taɓa ganin faɗansa haka ba sai yau. Wasu irin hawaye masu zafi suka gangaro mata, ta juya tana goge su da bayan hannunta. Ta sa hannu ta sauke taliyar ta juye a kula ta ɗora a saman tire, ta sa plate da serving spoon da cokula cin abinci da jug a gefe da ƙananun cup, sannan ta ɗauka ta fito. A saman kujera da ke gaban dining table ta same shi zaune yana faman latsa waya. Ta ajiye mishi tiren kayan abincin, ta ja plate ta buɗe taliyar ta sa serving spoon ta take mashi plate ɗin da ita. Muryarta na rawa ta ce, "Ga abincin, ka yi haƙuri." Ƙamshin girkin ya dakar mashi hanci, ya ɗago yana kallon special girkin da ke tashin ƙanshi. A take duk wata tsohuwar yunwarsa ta motsa. Hannunsa har rawa yake ya ja plate ɗin gabansa ya ɗauki spoon ya soma cin taliyar, yana jin har kunnensa na motsi. Ya ci gaba da ci ba tare da ya tanka ta ba. Safiya ta ɓalle murfin jarkar robar faro ta tsiyaya mashi a kwaf, sannan ta juya ta yi gaba abinta. Ƙasa-ƙasa ta jiyo muryar shi na faɗar, "Na gode." Ba ta tsaya ba ta yi gaba abinta saboda yadda take jin zuciyarta babu daɗi. Ta raɓa bakin katifar da ta kwanta ta ƙudundune kamar mai jin sanyi. Yadda take jin zuciyarta babu daɗi haka ma wani bacci mara daɗi ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai can tsakiyar dare. Ta tashi zaune tana karanto addu'ar farkawa daga bacci cikin dare. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ghfirli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya farka da daddare yayi wannan addu'ar za a gafarta masa, idan kuma yayi addu'a za a amsa masa, idan kuma ya tashi yayi alwala yayi sallah za a karɓi sallarsa. Safiya ta gama addu'ar sannan ta miƙe ta nufi toilet ta ɗauro alwala, ta saka hijabinta ta yi sallar isha'i, sannan ta soma jero nafiloli. Sai da ta yi raka'a huɗu. A raka'ar farko Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 10, raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 20, raka'a ta uku Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 30, raka'a ta huɗu kuma Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 40. Tana idarwa a sujjadar ƙarshe ba ta ɗago kanta ba sai da ta karanta La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin su 41, sannan ta ɗago ta yi tahiyya ta sallame, ta zauna ta yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau 100, ta yi istighfari 100, sannan ta karanta ƙul huwallahu 70, sannan ta ɗaga hannu sama ta yi addu'o'inta ta shafa, ta miƙe ta koma kan gadonta ta kwanta saboda wani irin bacci take ji ya cika mata idanuwa. Ta yi lamo tana sauraron ya sace ta. ‘Yar uwa, idan wani abu ya dame ki na al'amarin duniya, ki tashi ki yi wannan sallar a tsakiyar ƙarshen dare. Ina mai tabbatar miki Ubangiji zai miki maganin abin da ya dame ki in dai kin yi ta yadda aka ce, in ji ‘yar uwarku Fatima Hussaini. Sama sama Safiya ta rinƙa jiyo hayaniya a falo, ta buɗe idanuwanta a hanzarce tana son fahimtar abin da ke faruwa. Muryar Asma ta rinƙa jiyowa cike da masifa tana faɗar, "Ka ga malam, ka shafa wa kanka ruwa a yi maka aski, don kuwa wallahi aikina ya fi komai saboda wani zaman aure can. In banda ma abinka, idan na zauna a gidan me zan maka? Kawai in zama 'yar gadin gida, kai ka fita ni kuma in yi zaune? Impossible wallahi. Yadda ka bar ni har na samu na haɗa masters ɗin nan da ƙyar, haka za ka yi haƙuri ka bar ni in yi aikina, don matakin aikina ma ya fi naka. Da banki suka bani ta fi taka, ka ga ma gidan da suka bani, ga kuma maƙudan kuɗi." Cikin ɗaga murya shi ma ya soma faɗar, "Wallahi baki isa ba, in dai kina ƙarƙashin ikon Sayyid dole ki bar aikin nan ko kuma ki zaɓa, ko ni ko aikin, don ba ni da tsarin barin matata ta yi aiki, ko nawa kuwa za a biya ta, to balle aikin banki. Yarinya, ki sake tunani." "Ka dai sake tunani malam, don wallahi zan iya rayuwa da komai a duniyar nan saboda aikina.
Wallahi ba zan sha wahalar kammala karatu ba, sannan kawai zan ci moriyar aikin nan, kai kanka zai taimaka mu taru mu rufa wa juna asiri, amma ka ce baka yarda ba, gaskiya ba zan ajiye aikina ba wanda wasu ma da kuɗinsu suke neman sa ba su samu ba. Haka kika ce? Haka na ce. Ok, ki je ki yi aikin. Ya juya a zafafe, ita kanta Safiya tana jin takun juyawar tasa. Iska na wahalar da mai kayan kara. Ta lumshe idanuwanta. Da jimawa ba bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita, wanda ya sa har ta makara ba ta samu sallar asuba ba, don sai 7 saura na safe ta farka. A hanzarce ta miƙe ta nufi toilet da sauri da sauri ta watsa ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallarta. Ko hijabin sallar ba ta cire ba ta nufi hanyar kicin don zuciyarta cike da fargaba kada sai ya zo ya rufe ta da masifar shi. Tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Asma na fitowa daga shashinta, ta tsuke cikin suit baƙa, riga da wando irin na ma'aikatan banki, babu komai a kanta sai 'yar ƙaramar hijabi wanda ta tsaya mata iya wuya, ƙatuwar jakar hannunta kalar su ɗaya da dogon takalminta. Safiya ta yi saurin faɗawa kicin ɗin saboda wani irin kallo da ta ga Asma na watsa mata. Ta shiga kicin ɗin cike da mamakin kwalliyar da Asma za ta fita da ita waje, ta ratsa inda maza suke, wanda ba namiji ba ko mace 'yar uwarta idan ta kalle ta sai ta yi sha'awar ta ƙara kallonta saboda kyan da kayan suka yi mata. Safiya ta girgiza kai, ai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Shigo kicin ɗin yana sanye cikin kayansa na ofis. Safiya ta ɗan rankwafa cikin girmamawa ta gaishe shi, fuskar shi ba yabo ba fallasa ya amsa a taƙaice, don haka ita kuma ta ci gaba da aikinta. Kamar ya juya ya tafi kar ya kula ta, sai dai yana da yaƙinin ko da ya je ofis dole sai ya nemi abin da zai sa wa cikinsa, don haka ya ɗan sassauta murya. Babu abin da kika kammala ne? Safiya ta ɗan waigo ta kalle shi kafin ta ce, ka yi haƙuri, ya kusa ƙarasawa. Ya ɗan ja wani gajeren tsaki ya juya ya fice daga kicin ɗin. Safiya ta ɗan raka shi da idanuwa, lokaci ɗaya ta girgiza kai ta juya ta ci gaba da aikinta. Safiya ta fito daga kicin ɗin ɗauke da ƙaton faranti, ta jera mashi komai a kan dining table. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun da ke gaban teburin yana latse-latsen wayarsa, ko inda take bai kalla ba. Safiya ta nufi ɓangarenta zuciyarta babu daɗi, ta nufi toilet ta watsa ruwa ta fito ta murzawa jikinta mai, ta shafa 'yar farar foda ta murza fuskarta. Ta shafa man leɓe ta ƙara gyara gashin kanta ta tufke ta saki jelarsa a kan gadon bayanta, ta jawo wata farar jallabiya doguwa har ƙasa mai yankakken hannu ta sanya a jikinta. Rigar ta dace jikinta kasancewar ko'ina masha Allah a cike take tubarkalla. Ta ja filo ta kwanta gefen gadonta ta lumshe idanuwanta zuciyarta cike da ƙunci. Sai ya kammala karyawarsa, sai dai kunnensa har motsi yake saboda daɗin abincin da ta girka masa. Shi kaɗai yake zuba santinsa har ya kammala, don haka ya nufi falon Safiya don ya faɗa mata ta ƙara yi mashi shi anjima. A hankali ya tura ƙofar ya shiga tare da 'yar siririyar sallamarsa. Safiya ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallonsa, alamun bacci sun bayyana a cikinsa. Sai ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Yau ne rana ta farko da ya taɓa kallon Safiya a yadda take tunda ta girma. Ya bi ilahirin ƙafafuwanta da kallo har izuwa ƙirjinta wanda rigar da ke jikinta mai gidan bireziya ta ƙara fallasa sirrin ƙirjinta. Safiya ta yunƙura a hankali ta tashi zaune tana kallonsa ƙasa-ƙasa saboda baccin da ya fara dabaibaye idanuwanta. Sai ya mance abin da ya shigo da shi ɗakin nata, ko ƙwaƙƙwaran motsi ya gaza yi yana kallon halittar Allah. Kallon da yake mata ne ya sa ta saurin duba inda ta ga idanuwansa sun tsaya. Babu abin da rigar ta bari a jikinta kasancewar yadin rigar milk kuma mai shara-shara, gashi ruwan hoda, don haka ya saje da fatar jikinta. Da sauri ta koma ta kwanta ta ja bargo ta lulluɓe jikinta, abin da ya ankarar da Sayyid daga irin kallon ƙurillan da yake mata. Ya ɗan kama kanshi tare da janye idanuwanshi daga kallon nata. Ki yi haƙuri, na shigo miki lokacin da baki shirya ba. Abin nan mai tumatir nake so ki ƙara min anjima. Bai saurari abin da za ta ce ba ya juya ya fice abin shi. Kunya da takaici suka kashe Safiya. Tabbas ya mamaye ta, haka kawai ta ji ranta ya ɓaci duk da ta san ba wani abu ba ne na haramun, amma dai ya shammace ta. Saboda takaici ko abinci bata fita ta ci ba. Bata shiga kicin ba sai da yamma. Ta share fiye da awa 2 kafin ta kammala mashi abincin daren tunda ta koma falonta kuma bata sake fitowa ba. Sai ya rasa sukuni, tunanin Safiya ya addabe shi. Ko da ya je ofis bai samu ya iya wani aikin kirki ba, balle yanzu da yake kwance a kan gadonsa da ya sha shimfiɗun alfarma shi kaɗai, kasancewar yana fushi da Asma.
Ta je aiki ta fita ta je, shi yasa ya ƙaurace wa ɗakinta. Ita kuwa ta fi nono fari, don dama ta kwaso gajiyar ofis, don haka tana watsa wa jikinta ruwa ta fito ta ƙara gudun AC ta faɗa kan makeken gadonta da ke mamaye a ɗakin. Take wani nannauyan bacci ya yi awon gaba da ita. Tsawon dare sai ya gaza runtsawa, burinsa bai wuce ya gan shi kusa da Safiya ba. Karo na farko da ya ji sha'awarta ta tsarga mashi ƙirji, ta cika har cikin zuciyarsa. Haka ya dinga juyi, kaɗaici da damuwa suka yi wa zuciyar shi yawa. Gashi yana fushi da Asma, balle ya je ya rage zafi. Haka ya yi ta juyi tsawon daren nan, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Tun da Safiya ta farka ta yi sallar asuba, ta zauna ta yi zikirinta har garin ya soma haske, sannan ta miƙe ta nufi kicin da hijabin da ta yi sallah a jikinta ta soma haɗa masa abin karin kumallo. Sayyid da ke kwance saman doguwar kujera yana kallon shigarta kicin ɗin, zuciyar shi ta soma harbawa da sauri da sauri, duk yadda ya kai ga juriya ya gaza haƙuri. Ta fito daga kicin ɗin, duk da ya lura da sanye take da hijabi, amma abin da ya gani tattare da ita hotonsa na nan manne a zuciyarsa. Ko awa bata kwashe a kicin ɗin ba sai ya shigo, sai dai zuciyarsa a cike take da zulumi da fargaba da rashin sanin abin da zai shigar da shi kicin ɗin. Bai san ta fahimci abin da ke binne a zuciyarsa ba, don haka ba girmansa ba ne, zubar da girma ne, kuma za ta ga lagonsa, don haka so kawai yake shi dai ya ganta kusa da shi, ya yi ta kallonta, in dai zai samu hakan buƙatarsa ta biya. Kallo ɗaya Safiya ta yi mashi lokacin da ya shigo kicin ɗin, ta ɗauke kanta tare da fuska ta ce, "Ina kwana?" Abin da ya ƙara tsinka mishi zuciya kenan, amma haka ya daure ya amsa fuskar shi a sake. Akwai guri a kan cooker gas ɗin in ɗan dafa Lipton? Maganar ta tsubuce masa ba tare da ya ankara ba. Bata ce mashi uffam ba, ta sauke ɗayar tukunyar da take sama wanda ta yi mashi farfesun kifi cikin wani ɗan kwanon tangaran mai zurfi, ta rufe shi da murfinsa, ta yi mashi wuri ta cikin tiren kayan abincin da ta shirya. Sai da ta ɗauki sannan ta ɗauki tiren ta dube shi, "Ga cooker ɗin nan na gama, za ka iya dafa Lipton ɗinka." Bata saurari abin da zai faɗa ba ta bar mishi kicin ɗin. Sai ya raka ta da idanuwan shi, ba haka ya so ba ko kaɗan ba, abin bai masa daɗi ba. Ya ja wani dogon tsaki ya kashe cooker gas ɗin, shi ma ya baro kicin ɗin. Suka yi kicibis da Asma ta fito cikin shirin tafiya ofis. Sai ya zuba mata ido cike da ƙunar zuciya, wani irin baƙin kishi ya yunƙuro mashi, saboda a zahirin gaskiya idan ya ce ya daina son Asma ƙarya yake, hakan ya sa yake jin matsanancin kishi a kanta. Ya ja ya tsaya lokacin take ƙoƙarin gifta shi ta wuce ba tare da ta kula shi ba. Ya kasa jurewa sai da ya tsaida ita ta hanyar kiran sunanta, ta juyo a gaggauce tana kallonsa, ta ja kujerar da ke gaban teburin cin abincin ya zauna yana kallonta, muryar shi a sanyaye ya soma faɗar, "Yanzu Asma, kina ganin abin da kika zaɓar wa kanki ya yi miki daidai kenan? Yanzu a matsayina na mijinki har in ce ga abin da bana so amma ki ƙi bari, ki ce ke sai kin yi, har in yi fushi in ƙaurace miki don in nuna miki tsananin ɓacin raina, amma ko a jikinki ke ba damuwarki ba ce ko?" "Oh my God Sayyid, ya kake so yanzu in yi da kai? Ba za ka tashi yin surutunka ba sai ka ga ina sauri zan tafi ofis. Please maganar ka hana ni zuwa aiki ma ka bar ta don ba ta taso ba. Ka ma daina wahalar da miyan bakinka, ko don abin da zai yiwu shi ake yi, abin da ba zai yiwu ba kuma ba a ci gaba da ɓata lokaci a kansa. Please Sayyid, na kusa makara, ka bari idan na dawo ma yi maganar." Tana maganar tana tafiya tana duba agogon da ke ɗaure a hannunta har ta fice daga falon. Sai ya ji tamkar ta tsitsinkare mashi zuciya da tsagwaron baƙin cikinta, gaba ɗaya ya ji abincin ya fita daga kansa, ya yunƙura ya miƙe rai ɓace ya nufi falonsa ya yi shirin tafiya wurin aikinsa. A gaggauce ya fita daga gidan yana jin zuciyarsa tamkar za ta yi bindiga. Ko da ya isa ofis ɗin kasa taɓuka wani abin kirki ya yi, tunani biyu ya haɗe masa wuri guda, ga ɓacin ran da Asma ta ƙunsa masa, ga kuma sha'awar da son ganin Safiya da suka hana shi sukuni. Tun yana dannewa abin har ya fi ƙarfin zuciyarsa, tsabar tunani ya hana shi kataɓus, daga ƙarshe ya tattara ya nasa ya nasa ya bar ofis ɗin. Ya nufi masallacin Juma'a kasancewar ranar Juma'a ce. Ƙarfe 1 da mintuna Safiya ta farka daga baccin da ta kwanta. Ta faɗa toilet ta watsa ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah, tana idarwa ta miƙe ta nufi gaban mirror ta shafa wa jikinta mai, ta murza fuskarta hoda, sannan ta warware gashin kanta. Ta mutsitstsike mashi mai, sannan ta daure shi ta saki jelarsa a baya. Ta nufi wurin akwatinta ta ciro wani Swiss material mai rawa-rawa, riga da siket baƙi da adon pink ta saka a jikinta. Da sauri ta ɗan nufi gaban mirror saboda Saboda jin kayan da ta yi ya matse ta kamar telar da ya ɗinka bai santa ba. Kamar ta cire kayan saboda yadda ta ji sun matse ta, sai dai ganin ita kaɗai ce a gidan ya sa ta bar su, ta ɗauki ƙananan barimu ta maƙala a kunnenta, ba ta ɗaura ɗankwali ba saboda gashin kanta a gyare yake, ya yi gwanin kyau kamar wadda aka yi wa relaxer. Ta zura silifas ɗinta na fata ta fito daga falon ta nufi hanyar kicin don ta dafa indomi. Ana tasowa daga masallacin Juma'a sai ya nufo gidan nasa, ya shigo falon da sallamarsa. Safiya da ke kicin ta amsa cike da mamakin dawowarsa ƙarfe 2 na rana. Kai tsaye ya nufi kicin ɗin cike da farin ciki jin muryarta a ciki. "Sannu da aiki." Ta waigo da sauri tana kallonsa don ba ta yi tunanin zai shigo ba. Tsaye yake ya zuba gaba ɗaya hannuwansa cikin aljihun wandonsa yana kallonta. Ta ɗan rusunar da kanta, "Sannu da zuwa. Yauwa, me kike girka mana? Ai ban san za ka dawo yanzu ba." Ya langwaɓar da kai, "Yunwa fa nake ji sosai madam. Ba ɗan abin da zan samo?" Maganar tasa ta zo mata a bazata, ta ɗan ɗago da sauri ta saci kallonsa don ta tabbatar daga bakinsa maganar take fitowa ko dai. Ta janye idanuwanta kafin ta ce, "Sai dai yanzu a girka don ruwan dafa indomi ɗin ko zafi bai yi ba." "Ok, bari in taya ki yi mana sakwara da miyar agushi don ki yi sauri, wallahi yunwa nake ji sosai." To mai sauraro, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe.